Wambai ya yi gajen haƙuri. Shi da bakinsa, kamar yadda na ɗauko ma tarihi a 10 to 10 mun zauna da shi, yake cewa Honorable Idris Ɗan Kawu zai kyautata wa kowa, kuma Honorable Idris Ɗan Kawu zai ɗau kuɗi ya bamu, ya bamu kuɗaɗe, ba wai cewa ya sallame mu ba, ya bamu ne mu ɗan taɓa. Abin da ya sa Wambai ya zo ya yi wannan maganganu abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Wambai ya je wa da Honorable Idris Ɗan Kawu da wasu buƙatu. Honorable Idris Ɗan Kawu ya ce, "To Wambai, wannan buƙatun na ji su, insha Allahu, amma ɗan jira wani lokaci za a yi su." Wannan shine buƙatu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
A sunana Mahmud Awwal Adam daga ƙaramar hukumar Kumbotso, mazaɓar Gurin Gawa, garin Dagacin Ja'oji, unguwar Geza, kuma ni ne a mataimakin shugaban jam'iyya na mazaɓar Gurin Gawa, kuma ɗaya daga cikin na gaba-gaba a gidan Honorable Idris Ɗan Kawu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso.
Me yake tafe da kai wannan teburi?
Alhamdulillahi, na zo wannan teburi ne ba don komai ba, don na yabawa mai girma zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na Kumbotso, Honorable Idris Ɗankawu, bisa aikace-aikace da yake yi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso. Ba shakka Honorable Idris Ɗankawu ya zama wajibi mu yaba mai, don ya fita kunya a cikin 'yan majalisun tarayya gabaki ɗaya na jihar Kano. Shine wanda tun da ya ci zaɓe babu wani wata da zai zo ya wuce a watan nan bai zo ya zauna da al'ummarsa ba domin ya ji abubuwan da yake damun su. Wasu in za a biya musu buƙatun a lokacin a biya musu, wasu kuma in sai daga baya a musu alƙawari. To Honorable Idris Ɗan Kawu, duk 'yan majalisun mu shi kaɗai na ga yana wannan a cikin sati 4, ba a sama da sati 4 sai ya zo ya zauna. Ya zama wajibi mu yaba mai. Sa'an nan kuma akwai abin da ya ƙara taho da ni wannan teburi. Akwai ɗan uwanmu wanda ake ce mai Ibrahim Wambai, garkuwar Ɗan Kawu. Tabbas Wambai garkuwar Ɗan Kawu ne, duk mun shaida. Ya zo ya yi wasu jawabai a wannan teburi na Freedom Radio akan Honorable Idris Ɗan Kawu, yana cewa Honorable Idris Ɗan Kawu bai kyautata mai ba, bai mai abubuwa na alkhairi ba, yana cewa gashi duk ya lalace, gashi a yanda yake. To alhamdulillahi, mu shaida ne, mu jiyau ne. Kuma Wambai in ba zai manta ba, shi da bakinsa yake gaya min a wani taro da muka yi a 10 to 10. Wambai yake ce min Honorable Idris Ɗan Kawu tabbas ya kyautata kuma yana shirin kyautatawa. Muna tattauna akan matsaltsalu da jama'a suke ta faɗa, yake cewa a ƙara haƙuri, Honorable Idris Ɗan Kawu yana kan hanya kuma insha Allah zai kyautata wa al'umma. A lokacin yake ce min sati ɗaya biyu baya sun zauna da Honorable Idris Ɗan Kawu, a lokacin ni ban samu wannan zaman ba. Yake cewa sun tattauna da shi Honorable Idris Ɗan Kawu da su Wambai da su Amin Salmanu akan matsaltsalu. A lokacin yake cewa har ma shi Honorable Idris Ɗan Kawu yake ya ba su dama kowa ya faɗi abin da yake damunsa. Wambai yake cewa a lokacin kowa yake faɗa albarkacin bakinsa, shi Honorable Idris Ɗan Kawu ma a lokacin yake cewa, "Ni yau ba za ku bar ni ma ne magana ba kenan." Yake cewa, "To ba komai, duk matsaltsalin da ake faɗa na san da su, kuma insha Allahu za mu duba duk abin da yake na gyara za a gyara." Yake cewa, Amma ni yanzu ta taku nake yi, yara na wanda kuke na gaba gaba." To kafin lokacin ai wannan zaman, a ciki Honorable Idris Ɗan Kawu akwai wanda ya ɗau naira miliyan 1, wanda ya ɗau naira 500,000, naira 200,000, naira 250,000 ya babba wa yaran nan nashi. A lokacin kuma ya bamu ne ba wai cewa ya sallame mu ba, ya bamu ne da zummar cewa gashi wannan aje a taɓa.
To baka ganin shi wancan Wambai ɗin da kake ta magana a kansa bai amfana da waɗannan abubuwa da aka yi ba, shi yasa ya zo yana ƙorafi?
A'a, to ranka ya daɗe, ni dai ba zan ce ba haka ba.
Ya amfana kenan kawai.
Tabbas Honorable Idris Ɗan Kawu a cikin wanda na lissafo ma an ba su miliyan 1, 500,000. Wambai yana cikin sahun wanda aka ba su naira 500,000. Honorable Idris Ɗan Kawu ya ɗauka ya bashi. A kwanan nan Honorable Idris Ɗan Kawu akwai offer ta local government ta LEA.
Da aka ɗauka aka ba wa Wambai, Wambai ya ɗauka ya ba wa ɗan uwansa. Kaga wannan ya amfana. Dole ne ya ba wa Honorable Idris ɗan Kawu dan yana jin kan 'ya'yan gidan shi, hakikanin 'yan gidan shi. Ni nan da nake magana, Honorable Idris ɗan Kawu dab da azumi ya ɗau ₦100,000 ya bani idan na je na biya kuɗin makaranta na yi wasu harkokin gabana. Ina zaune, Honorable Idris ɗan Kawu ta sanadiyyar sa aka kawo min waya wacce ta kusa ₦200,000. Ina zaune, Honorable Idris ɗan Kawu ya sa an bani aiki bara, wani aiki ne da ake yin sa wata 6, kuma bana ma ya ƙara sawa an bani. Yanzu haka kuma ina kan wannan aikin ma, a cikin watannin nan shine muka yi wata 2, kuma wata aikin nan a wata ana yin shi ne sau huɗu. A sau hudun nan duk wata kuma za a bani kusan ₦25,000.
Baka ganin
Wajibi mu yaba mai.
Baka ganin wannan abubuwan da ka amfana da su shine abin da shi Wambai ya gaza samu daga gurin shi wancan ɗan majalisa?
To ai kai yanzu ka sai ka zamo shaida. Na faɗa ma 100,000 Honorable Idris ɗan Kawu ya bani, ta sanadiyarsa kuma na samu waya ta ₦100,000.
Wannan duk kai ka amfana, shi Wambai yana ganin shi bai amfana da wancan abun ba.
Ai yanzu lissafi zan ma. Wambai an bashi ₦500,000, ni an bani ₦100,000. Ban fito na yi na faɗa abin da ba haka ba. Wambai 500,000 fa, 500,000 fa.
Wataƙila ana ganin gudunmawar da Wambai ya bayar ta wuce a ɗauki ₦500,000 a bashi. Buka kamata ya a ce an inganta rayuwarsa kamar yadda yake faɗa, ganin yadda ya lalace ba a taimaka masa da komai ba.
To alhamdulillahi, an zo wajen. Dama nan nake so a zo. Wambai ya yi gajen haƙuri. Shi da bakinsa, kamar yadda na ɗauko ma tarihi a 10 to 10 mun zauna da shi, yake cewa Honorable Idris ɗan Kawu zai kyautata wa kowa, kuma Honorable Idris ɗan Kawu zai ɗau kuɗi ya bamu, ya bamu kuɗaɗe, ba wai cewa ya sallame mu ba, ya bamu ne mu ɗan taɓa. Abin da ya sa Wambai ya zo ya yi wannan maganganu abu ɗaya ne, abu ɗaya ne. Wambai ya je wa da Honorable Idris ɗan Kawu da wasu buƙatu. Honorable Idris ɗan Kawu ya ce, "To Wambai, wannan buƙatun na ji su, insha Allahu, amma ɗan jira wani lokaci za a yi su." Wannan shine buƙatun da Wambai ya je da su da ba a biya mai a lokacin ba, shine ya zo ya wannan maganganu.
Baka ganin bayan sun wancan zaman lokacin yayi kuma ɗan majalisar bai cika masa umarni ba?
Ai gaba ɗaya lokacin ma bai ba, ballantana har ya wuce, ballantana a cika. Kuma ko lokacin yayi, in bisa adalci, in dai mutum ba butuli ba ne, tare da dukkan girmamawa, Wambai abokinmu ne, kuma har yau har gobe muna ganin girmansa, tare da dukkan girmamawa, in dai ba butulci ba, in dai ba butulci ba, ai bai kamata na ɗau ₦500,000. Wannan maganar yanda aka yi ta fito kuma, akwai wani ambassador Nura wanda shi Wambai ya je ya samu yake faɗa mai wannan maganganu cewa gashi Honorable Idris ɗan Kawu bai kyautata mai ba. Ambassador Nuran nan ya je tuntuɓi Honorable Idris ɗan Kawu akan ya za a yi wannan bawan Allah ya ma hidima, ana kiran shi ma da garkuwa, abinda ake cewa garkuwa mai tare a harbi, ko wani aba ne da ake sa mai tare harbi, ana kiran shi da garkuwa, kuma baka zo ka taimaka mai ba. A lokacin a labarai da suka fito aka cewa shi Ambassador Nura tabbas Honorable Idris ɗan Kawu ya ɗau ₦500,000 ya bashi, kuma sa'an nan ya ɗau ofa ta BESDA ya bayar, ya ba wa ɗan uwansa.
Amma wancan ambassador ya yi rubutu cewar ba a kyautata wa shi Wambai ba, daga bisani kuma aka ga ya zo ya goge wancan rubutu da yi. Ana ganin kamar tursasa shi aka yi je goge wancan rubutu.
Tabbas Ambassador Nura ya wuce matsayin da za a ce an tirsasa shi cewa ya zo ya goge rubutu. Ya wuce wannan matsayin. Ya yi abin da ya cancanta ne, saboda ko mu nan muna da voice ɗin, muna da muryar Ambassador Nura da kuma muryar shi Wambai. A lokacin da shi Ambassador Nura ya zo yana yi wa Wambai magana, yana cewa kai ka zo ka ce min ba a kyautata ma ba, to bayan kuma na je na tuntuɓa na ga cewa an kyautata ma. Sai shi Wambai, bari ka ji wani abu, wai Wambai shi zai ɗau muryarsa ya ce tabbas mantawa ne, an bani 500,000. 500,000 fa, ɗan jarida, 500,000, ba ₦500 ba, ka ce ka manta a ƙasa da watanni an baka ita, ka ce ka manta baka gaya ba. Wannan me za mu ce? Butulci ne kawai.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, zan ƙara yaba wa Honorable Idris ɗan Kawu, kuma abu ɗaya ne wanda ya kamata a zo a gyara. Honorable Idris ɗan Kawu, in ₦1 ka bayar, to ya kamata a sanar da 'yan midiya, a zo a kyautata midiya.
A gyara media, a ce 'yan media sun sani in ₦1 ka bayar za mu posting mu ce Honorable Idris Ɗan Kawu ya ba da ₦1. Kuma ina yabawa daga ƙarshe wa Honorable Imamu PA da Honorable Bello Sale PA. Da sa'an nan kuma ina yabawa jajirtacce ɗan gwagwarmaya, ɗan social media, Honorable Aminiya Usman. Sa'an nan Honorable Idris Ɗan Kawu, tabbas ka ajiye ƙwarya a gurbinta. Honorable Abdullahi Kanawa SA Welfare, tabbas ya cika walwalar, dan in za ka haɗu da SA Welfare sau biyu a rana, to za ka ga alkhairi sau biyu a rana. Wannan shine saƙona na ƙarshe. Ubangiji ya ci gaba da dafa Honorable Idris Ɗan Kawu, Allah ya ƙara mai lafiya, albarka na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.